Zuwa.
Nura M Inuwa ya fitar da wata waƙa a wancan shekara da ta wuce, ko kuma mu ce wato a cikin album ɗin da ya saki a wancan shekara da ta wuce, wanda wannan waƙa ana mata laƙabi da suna Bankwana. Wannan ya tabbata mutane da dama sun yaba da wannan waƙa da ake mata laƙabi da suna Bankwana. Na tabbata da cewa tun daga ɗanɗanar zuman wannan waƙa a farkon wannan bidiyo, to tun daga nan na fahimci cewa wato kun san wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Bankwana. Lalle lalle wato Nura M Inuwa ya yi ƙoƙari wajen fitar da wannan waƙa, kuma kamar yadda kuka sani, wato Nura M Inuwa fasihi ne, sannan kuma haziki ne, sannan kuma in dai wato har zai fitar da waƙa, sai ya tabbata ya cewa ta yi ma'ana, sannan kuma ta yi daɗi, domin wato Nura M Inuwa baya fitar da waƙa in dai ya tabbata ya cewa ba za ta yi daɗi ba, sannan kuma ba za ta yi ma'ana ba. A taƙaice wato Nura M Inuwa baya fitar da waƙar banza, domin na tabbata ya cewa in dai har kana sauraron waƙoƙin Nura M Inuwa, to na tabbata ya cewa kana fahimtuwa da wasu abubuwan, domin Nura M Inuwa yana sa wato darasussuka a cikin waƙoƙinsa. Wannan shine zai tabbatar muku da cewa Nura M Inuwa ba ƙaramin mawaƙi bane, sannan kuma yana matuƙar ba da gudunmawa wato a nan arewacin Najeriya. Idan kuka duba, za ku ga cewa Nura M Inuwa ya yi waƙoƙi kala daban-daban, sannan kuma ya yi waƙoƙi da dama a rayuwarsa, wanda na tabbata cewa inda har muka ce za mu lissafo sunan wannan waƙoƙi wato da Nura M Inuwa ya yi, na tabbata cewa wannan bidiyo zai yi tsawo sosai da sosai. A taƙaice dai wato ba za mu iya lissafo adadin waƙoƙin da Nura M Inuwa ya yi ba a rayuwarsa a cikin wannan tasha. Sannan kuma Nura M Inuwa yana da masoya bila adadin, wanda shi karan kansa na tabbata ya cewa bai san iya adadin wannan masoyan nasa ba. Ban Kwana dai waƙa ce wanda Nura M Inuwa ya yi matuƙar ƙoƙari wajen fitar da wannan waƙa, sannan kuma mutane da dama sun yaba da wannan waƙa ta Nura M Inuwa wanda ake mata laƙabi da suna Ban Kwana. Duk da dai don duba, za ku ga cewa ba iya shi kaɗai bane ya taɓa fitar da irin wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Ban Kwana. Wato mawaƙa da dama sun fitar da irin wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Ban Kwana. Na tabbata da cewa eh lalle wato Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda yake matuƙar ƙoƙari wajen nishaɗantar da masoyansa, domin Nura M Inuwa baya sakin waƙoƙin banza. Duk wata waƙa da zai saki, sai ya tabbatar da cewa za ta burge masoyansa, sannan kuma sai ya tabbatar da cewa waƙar za ta yi daɗi, sannan kuma za ta tura irin saƙon da ake buƙata. Na tabbata da cewa ya cancanta wato a bawa Nura M Inuwa lambar yabo ta musamman, duba da ganin cewa a yanzu haka kaf cikin mawaƙan Hausa babu wanda ya kai fasi mawaƙin wato Nura M Inuwa. Mawaƙi ne mai lokaci, sannan kuma mawaƙi ne mai zamani. Na tabbata da cewa Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda kaf arewacin Najeriya babu wanda ya kai shi yin ƙoƙari a cikin waƙoƙin Hausa. Idan yau ne dai farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, muna roƙonka da alfarma da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin ayyukanmu a wannan tasha mai suna Hausa United. Idan kuma ka riga kai, kar ka manta ka dangwala mana alamar nan ta liking, domin hakan ma yana taimaka mana sosai da sosai. Sannan kar ku manta ku yi mana sharing ɗin wayannan bidiyoyi da muke ɗaura zuwa group ɗin da kuke da suna WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United domin ci gaba da samun sababbin ayyuka a wannan tasha. Mun gode.